Assalamu alaikum. Al'umma, barkanku da warhaka. A yau na zo muku da wani gagarumin ci gaba da aka samu a yanzu. Za mu yi bayani akan yadda ake samun kuɗi a intanet. Kana cikin ɗakinka za ka samu kuɗi ba tare da ka je ka yi wahala ba. Amma sai an daure kuma sai an yi haƙuri, an jure. Ka san kuɗi baya samuwa haka kawai ga banza kana bacci. Dole sai ka yi aiki, ka dage da aikace-aikace a intanet. Kafin na cika ku da surutu, bari mu je ga bidiyon nan. Misali, ga link ɗin. Wannan link ɗin ta ƙasa, link ɗin ita ce link ɗin da za ka bi. Ita ce link ɗin da za ka bi. Idan ka je wannan link, ka bi wannan link ɗin, zai kawo ka shafi. Loading, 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 loading. Loading, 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 loading. Aha. Kun ga ni na riga na yi creating ɗin account. Amma kamar yadda ka ga abun yake. Ka ga? Za ka sa number wayarka, ka zaɓi password ɗin da kake so da invitation code ɗin. Wannan link ɗin zan ajiye muku shi a description ɗin bidiyon ga na YouTube channel ɗina mai suna Crypto City. Ka bi domin ka yi subscribe, ka bi ka yi register. Kai ma ka gayyaci wasu da link ɗin ka, ba wani kuɗin da za ka biya. In Allah ya yarda ka dinga samun kuɗi, coins kenan. Ana akwai cryptocurrency ne. Tron za ka rinƙa samu. Kuma ta wannan Tron ɗin duk zan kawo muku bidiyo yadda za a yi a canza shi zuwa naira. Duka za mu yi, ku biyo ni sannan Allah ya so ya yarda za mu rinƙa kawo muku bayanai yadda za a yi a samu da yadda za a canza har zuwa account ɗinka. To ba tare da ɓata lokaci ba, ni bari in shiga account ɗina ka gani. Amma ka ga shafin da in ka bi wannan link ɗin ka ga inda zai kawo maka sign up. In ka yi sign up, za ka rubuta number ka, ka sa password ɗinka. Wannan zai yi appearing a nan. Dama in ka bi wannan link ɗin, wannan lambobin za su yi inviting code, code ɗin za su yi appearing a nan. Kuma wannan ka yi ƙoƙari ka yi attaching ɗinsu. Wa'innan. Wa'innan ka yi ƙoƙari, wa'innan ga su. Duk number da aka ba ka kayan ka register, ka yi ƙoƙari ka yi attaching ɗinsu, attach ɗinsu a nan wurin ga sannan ka yi sign up. To wannan kenan. Oh, wannan kenan. Amma bari mu je a bidiyo ɗin. Bari mu je a shafin nawa. Bari in yi login a account ɗin nawa da ka gani. Yauwa. Ka ga, kun ga aƙalla ina da Tron 700. Tron 700 ɗin nan kimanin $57. $57 ɗin nan in ka canza su suna kai naira dubu ashirin da kusan takwas. Duk wannan ba su wuce awa ɗaya da na same su ba. To ka ga abu ne wanda ya kamata a ce, eh, kowa ya yi ƙoƙari ya san yadda ake yin shi ko ba gaskiya ba a same shi. Yauwa. Kuma idan ka yi invite, idan ba ka yi inviting ɗin mutum biyu ba, ba za su bari ka yi withdrawing ɗin shi ba. Idan ka yi inviting mutum biyu da link ɗinka, za ka yi amfani da link ɗinka. Ka ga in ka je ka yi register, ka ga za su baka ga link ɗinka, sai ka yi copy ɗin shi, sai ka je ka yi pasting ɗin shi a social medias ɗinka ko YouTube channel in kana da shi, sai ka yi shi, ka yi bayani. Yauwa. Sai ka gwada ka bi mutane, ka yi guiding ɗin friends ɗinka da link ɗin. Me guiding za ka bi su, ka yi musu bayani yadda za a yi register da sauransu. To ka ga Yauwa, to ka ga a wannan kenan. Amma bari mu koma main, ka ga withdraw inda za ka bi ka yi withdraw. Sannan bayan haka, idan kana son bayan haka kuma, Alhamdulillah, za ka ɗan yi depositing wani abu. Idan ka ga wannan abun zai baka wuya kuma za ka iya depositing wasu Trons ko Trons 100, Trons 100 kuma duka duka nawa yake. Duka za ka bi Binance ko kuma blockchain ko kuma Trust Wallet, sai ka sayi Tron ka yi depositing a wannan layin nasu, sannan ka bi ka cire wanda suka baka. Yauwa, wannan kenan. In Allah ya so ya yarda zan aza muku shi, kuma bayan shi zan kawo muku, akwai su da yawa yadda ake samun kuɗi a intanet. Dan Allah ku daure ku yi mana subscribing, sannan ku yi liking, ku yi comment inda baka gane ba kake da bayani ka yi comment. In Allah ya so ya yarda zan rinƙa kawo muku bayanai da bidiyo yadda ake samun kuɗi a intanet. Yauwa. Akwai bitcoins, akwai forex trading, akwai binary trading, ga sunan investment iri-iri. Akwai wanda za ka yi trading da kanka. Duk in Allah ya so ya yarda zan rinƙa kawo muku bayani akan hakan. Ni ba wai ba ne, ba wai ni garau ne ake cewa ni ba jiyau ba ne. Eh, to yanzu haka bayanin da nake muku ni a wannan harkar ita na sa gaba kuma Alhamdulillah wallahi ana samu gaskiya. Amma sai ka yi haƙuri ko ba gaskiya ba. Yauwa. Duk wani wanda zai maka bayani ya ce wai scam ne menene menene. Abu idan baka gwada ba babu yadda. Yanzu akwai business business a intanet da yawa waɗanda ma sun fi na physically ɗin yawa. Wallahi. Al'umma, 'yan uwana, ya kamata matasa kai har ma da iyayenmu, ya kamata duk wanda ke da dama, yauwa, ya kamata ka gwada sa kanka a wannan harkar domin mu rage zaman banza, mu rage rashin sana'a ko ba gaskiya ba. Idan ka yi karatu ka gama karatu ba wai kowa gwamnati za ta iya ba aiki ba. Me yasa ake karatu? Ana karatu ne domin mutum ya san wani abu saboda ire-iren haka. Eh, wata rana kana nan dama za ta zo sai ka yi amfani da ilimin da ka samu sai ka ci wannan dama. Yanzu to wanda bai yi karatu ba lalle ba ne ya san ma abin da ake bayani a kai ba. Amma don Allah dan Annabi matasa kada mu yi wasa, mu mai da hankali akan intanet. In Allah ya so ya yarda za mu kawo muku bayanai akan yadda ake samun kuɗi ta intanet. Haza wassalam.